Jibril Ahmad Hadejia, wanda ke neman alfarmar a bashi ya daga gare ku. Abu na neman wannan alfarma.
Ita ce?
Ita ce Nusaiba Husaini Abubakar a Jigawa.
Nusaiba. Husaini. Na.
Jigawa Dutsen kuma.
Ai baka gama ba.
A na gama.
Neman alfarma kace.
Bisa sadaki.
Sadaki.
Bisa sadaki.
Yawa, bisa sadaki wanda ya kai kimanin a wato riyal 1,500, wanda in an mai da shi kuɗin Najeriya zai koma dubu ɗari biyar Har da saba'in da wani abu.
500,000. Ahsanta. Na.
Sunana Jamilu Basiru Sanusi. A bisa yardar ɗan uwa mahaifi na Nusaiba, ya wakilta ni zaman mata wali na ba da aurenta ga Malam Jibril Ahmad Hadeja zuwa ga wakilinsa
Jibril Ahmad. Hadeja.
Muhammad Sani.
Muhammad Sani Idris.
Ga wakilinsa Muhammad Sani Idris. A bisa haka na ba da auren Nusaiba a kai masa a bisa sadaki da aka ambata na riyal 1,500. Allah ya sanya.
Muna godiya sosai.
An karɓa masa?
Mun karɓa, mun karɓa, mun karɓa, mun karɓa kamar haka.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun halarci daurin auren dan uwa Jibril Ahmad Hadejiya, tsohon shugaban ɗaliban Arewa a Jami'ar Musulunci ta Madina. Aurensa da yarmu Nusaiba Husaini Abubakar Uthman, wanda shi ma abokin karatu ne a nan Jami'ar Musulunci ta Madina, kuma malami ne a nan halkoki da karatun Alkur'ani mai girma a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma an ɗaura auren a nan cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka a ciki, ya ba da zuri'a ta ƙwarai, ya ba da kuma zaman lafiya. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kuma muna godiya ga dukkan yan uwa da suka samu halartar wannan ɗaurin aure, kuma suka yi addu'o'i na alkhairi, da ma waɗanda ba su samu halarta ba suka yi addu'o'i daga nesa, suka yi addu'o'i na alkhairi. Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi, ya sanya a mizani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da yan uwa suke gani a wannan babban guri, wato masallacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a wannan rana ta 22, 22 ko ga watan Sha'abana, wanda muna dab da shiga 24 kai ga watan Sha'aban, muna dab da shiga Ramadan. Allah subhanahu wataala ya azurta mu da wani babban wato rabo ko babban kyauta, shine wata sunna mai girma da muka ɗabbaka na aure, wanda kuma wannan sunna irinta a iya tarihin ɗaliban Jami'ar Madina ba mu taɓa sani ba sai yau ɗin, saboda ba a taɓa samun wani ɗalibi ya ba da wani ɗalibi aure ba sai wannan rana ta Juma'a. To wannan tarihi ya sajjala shi, kuma muna godiya wa Allah da ya bamu wannan. Wato mun tuna da tarihin mu na asalin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da abokinsa Abubakar Siddiq, wanda ya bashi wato Essa Aisha radiyallahu anha, a kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan aure. Har ma aka tambaye shi, "Man ahabbun nasi ilaika?" Zai ce Aisha, wato Aisha ce mafi soyuwa a gare ni. Sai ka ce, "Wa minar rijali?" Sai ce abuha, wato babanta. Kenan ashe aure yana cikin abin da yake ƙara danƙon zumunci tsakanin wanda aka bashi da wanda ya karɓa, sannan kuma yana ƙara hayyafan da faɗaɗa wato faɗin musulunci. Shi yasa malaman Hanafiya suka ce wato shi aure ya fi jihadi muhimmanci, ya fi jihadi falala, saboda a cikin jihadi ana rage adadin musulmai, amma kuma a cikin aure ana ƙara yawa da adadin musulmai. To saboda haka wanda ba su yi aure ba, da Allah su dage su yi aure. Ya ku taron gwagware, dan Allah ku dage ku yi aure. Allah ya sa albarka wannan aure. Malam Jibrila, muna maka addu'a, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Wanda yake bai yi ba ya yi, wannan kuma yake da ɗaya, to shugaba kai ma ka ƙara. Daman duk wani shugaban ittihadi wato in ya gama yakan ƙara. To yanzu kai ma muna jira.
Allah Ubangiji ya sa albarka. Mun yi murna sosai ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya sa musu albarka a wannan aure. Sannan yan uwa su ma Allah ya ba su nagari da kuma tabbatar da alkhairi tsakanin su. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sheikh Malam Bello.
Barka dai shugaba, Allah ya taimaki shugaba.
Allah ya taimaki mataimakin shugaba kuma shugaba.
Wane mutum, wane mutum.
To kamar yadda kuke gani, muna cikin farin ciki da annashuwa daga wannan masallaci mai albarka, masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a daidai wannan lokaci da aka daura auren Sheikh Malam Jibril Hadeja da yar gidan Dr.
Sheikh Malam Jibril. Hadeja. Hussein.
Hussein, wanda mai suna Nusaiba ko?
Abu Nusaiba, Abu Nusaiba.
Tun da dama shi Abu Nusaiba yake. Yan uwa suna cikin farin ciki, suna cikin annashuwa. Ni mai magana suna na Yahaya Zakariya Sarina, a shugaban union, wato ittihadi na ɗaliban arewacin Najeriya waɗanda suke karatu a jami'ar musulunci ta Madina. So muna cikin annashuwa, kun gani gashi a tafaddal, kun ga ana ta gaisawa, ana farin ciki, masha Allah. Malam Bello, me za ka iya faɗa na abin da ka gani na annashuwa da ta'aluf tsakanin yan uwa?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lalle kamar yadda shugaba ya riga ya gabatar, lalle muna cikin wani farin ciki mara misaltuwa sosai. Duba da wannan abu da zamu iya cewa duka namu ne. Bangaren ango dama ana tare, shine tsohon shugaba wanda ya sauka, shugaba Malam Yahya ya karɓa, wanda kuma da kuma Dr. Malam Hussein, shi ma dai ɗaya ne daga cikin manyan yayyanmu. Yanzu zamu iya cewa ya zama uba tunda ya ba mu ya.
To ni
Lalle muna cikin farin ciki sosai ƙwarai da gaske. Wannan abun gaba ɗaya dai ko ta ina din namu ne.
Yanzu haka yana nufin kai ma zaka karan kenan?
shi sa farin cikin baya A to kai, ni dai A ni dai yanzu ina kan kyamara, ba zan ce komai ba.
Sheikh Malam Bello. Abin da zai burge ka, akan yi mitin na daura da sauransu, ana tare kullum, amma kuma yanda ya karrama shi, ya ba shi diyar shi, wannan ba ƙaramin kyautata Saboda duk mutumin da ya baka diyarsa, ya gama ganin ka a matsayin mutumin kirki.
Lalle, lalle. A ƙwarai da gaske.
To Allah Ubangiji muke roƙo ya sanya albarka a wannan aure, Allah ya albarkace su, kuma Allah ya ba da Tayyiba.
Wato wani abu da zai daɗa shawwaka abin. Wato wannan wata sunna ce a jami'a, ni ban taɓa ganin irin ta ba.
Yanzu kai ma kana so ka ce ka hango wani ban haske kenan.
Lalle lalle ina yi wa ɗaliban jami'a nasiha. Wannan sunna ce mafi kyau daga cikin sunna da na gani a sunna ta tsakanin ɗalibai. Ɗalibai za a ringa ɗabbaka irin wannan sunna ɗin. Kaga ba sai an je ga nesa ba.
Kuma ta'aluf din zai ƙara yawa, wato kaunan juna da yan uwantaka zai ƙara yawa.
Muna
Ga sunan duk inda ka gani mutanenmu ne, ana ta gaisawa, bal har irin Larabawa suna ganin mu aka ana ta annashuwa, suna zuwa ana gaisawa. Muna ƙara godiya ga Allah.
Muna yi masa fata alkhairi.